تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليا كبيرا. إن الله كان عليما خبيرا. Ya ce saurara. Ya ce saurara. Ya ce tsaya. A ɗora. Ci gaba.
Ina Malam Yusuf, ina mai garkuwa? Mai garkuwa ya aka yi da shi? Garkuwa FM. Ba kai ka zo da shi ba?
Sun yi aiki da sun suka za su tura.
Okay.
Shi ma ya ma fi kyau.
Wannan ba kuma take ba.
Ya ce maka wai a bari a tura ma saboda da
Ya yi daidai. Ya yi daidai. Wannan ba kunne take ba. Wannan ba kunne take ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace shekara cikin watan Ramadan. Yau 1 ga watan Ramadan, yau Alhamis 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Yadda Allah ya saba tara mu a wannan masallacin ga ya tara mu a wannan shekara. Shekarar can mun yi cikin temporary, kuma wannan shekara Allah ya ba da iko wasu mutane jajirtattu sun gina wannan masallaci. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara mu dukiyarsu albarka. Wannan aikin ya isa ya nuna maka cewa ashe ba sai an jira gwamnati ba. Da yawa sai a ce gwamnati ya kamata ta gina, gwamnati, ashe akwai wasu mutane, mutanen unguwa ne, da su da abokansu da ƴan uwansu, Suka taru suka gina masallaci ga masha Allahu gwanin ban sha'awa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa wannan masallacin ya ci gaba da zama santa da ke amfanar da al'umma a koda yaushe. Kamar yadda muka saba, a kowace shekara muna gabatar da tafsiri a cikin wannan masallacin. Bana ma da yadda Allah ga mu mun zo muna neman taimako ne, muna neman agaji ne na ba mu iya ba, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara sai tashi. Muna roƙo Allah ya ba mu iko, ya ba mu ƙarfi, ya ba mu dabara. Muna roƙo Allah ya ba mu ikhlasi, da mai yin tafsiri, da mai jan baki, da masu IT, da masu saurare, da 'yan kwamiti. Wajibi ne kowa ya yi saboda Allah, kowa ya yi ikhlasi. Duk wanda ya samu cikin zuciya ta akwai wani dalili da yake so yake sa yake zuwa tafsiri, ko don a ce ya iya, ko don a ce ya sani, ko don a ce ya iya jan baki, ko ya iya fassara shi, ko don a ce ya iya ɗauka, ko don a ce ya iya kaza, ko don bari in tafi don kaza, to yayi aikin banza, kuma aikin da zai ja ma kai ne wutar jahannama. Duk mun san hadisi Abu Hurairah wanda ke cikin Sahih Muslim, wanda ya tafi inda Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu yake bashi labari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya faɗi ya suma har so uku. Ga na huɗu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa mutum uku da za a fara sa wutar jahannama, cikin su akwai mutum da Allah ya ba ilmi, ya ba shi Qur'ani, ya koyar da shi. Dan je lahira Allah ya ce, "Mi kai min?" Bayan ya tuna mai da ni'imomi ne, ya ce, "Na karanta Qur'ani, na koyar da shi saboda kai." Allah ya ce, "Ƙarya kake, kayi ne domin a ce ka iya, kuma an ce tun duniya." Sai a umurtai a jashi a fuska ta har zuwa wutar jahannama. Kun ga akwai haɗarin gaske ya kasance wani aiki da ake saboda Allah, ka yadda shedan ya sa kayi don ka samu kuɗi, ko don ka samu suna, ko don a ce ka iya, ko don a ce ka fi wani iyawa, ko don wani abu da ake na duniya. Bayan ya gama, sai Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu ya ce, "Lalle kayi gaskiya. Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura." Yace lalle Allah ya ce duk wanda yake son mai gaggawa, wanda yake son duniya, za mu gaggauto mai ciki abin da muka ga dama ga abin da muka yi nufi ga wanda muka ga dama, sannan mu mai da wutar jahannama ta kasance ita ce makoma tai, yana ɗanɗanarta, yana ƙasƙastacce abin ƙasƙastawa. Kun ga akwai haɗari sosai mutum ya yi aiki wanda ake yi saboda Allah ya yi shi saboda duniya. Don haka ku yi ta roƙo Allah ya ba ku ikhlasi, mu yi ta roƙo Allah ya ba mu ikhlasi. Na sha faɗin duk mai saurarin karatu na, addu'a ɗaya nake so ya yi min, ta cewa Allah ya bani ikhlasi, ya sa don shi ake yi, Allah ya karɓa. Ko bakin abin da nake buƙata kenan. Ko da yaushe in ka tuna da ni, ya akwai wata addu'a da zaka yi mini, ya min addu'a Allah ya sa saboda shi nake yi, Allah ya tafiyar da shaiɗan cikin zuciyata, Allah ya sa kada shaiɗan ya zo ya sa in yi saboda wani abin duniya, ko don a yaba, ko don a ce na iya. In ka yi haka to ka biya ni, kuma na gode, kuma ina fata Allah ya karɓi addu'o'in mu gaba ɗaya. Ƴan uwa, bayan Allah, mun zo Ramadan. Ba ƙaramin ni'ima bace da falala Allah ya kawo ka watan Ramadan. Babu shakka mun yi tafsiri da wasu ƴan uwa a wancan shekaran, ko masu tahowa nan, ko waɗanda ke saurare a gida, waɗanda Allah bai ba su dama suka kawo wannan shekara ba. Ba ƙaramar falala bace Allah ya baka dama ka kawo wannan shekara daga wata shekara, ka yi azumin watan Ramadana. Wannan bautar Allah da kake yi, da sallah da kake yi, da azumi da kake yi, da sauran ayyukan ibada da kake yi na shekara ɗaya, to ka yi falala bisa ga wanda ya rasu kafin kai, falala da tafi tsakanin sama da ƙasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce. Don shi Annabi sansa ya ce, "Khairun nasi man qala umruhu wa hasuna amaluhu." Mafifita cikin mutane shine wanda rayuwa ta yi tsawo, aiki ne yayi kyau. Idan rayuwarka ta yi tsawo, aikin ka yayi kyau, duk kowace shekara kana samun wata falala. Da kai da mutum aka haife ku shekara ɗaya, sai yayi shekara 50 ya rasu, kai ka kai shekara 51, wannan shekarar ɗaya abin da kake na ibada, abin da kake na bautar Allah, abin da kake ya yi falala nesa ba kusa ba bisa ga duk ibadar da yayo a cikin wancan shekara 50 idan bai samu wannan shekarar ba. Don shi ake son a samu tsawon rai ana ayyukan ibada na bautar Allah. Akwai hadisin da nake karantawa kowane shekara, wanda bana ma zan karanta mana wannan hadisin da Ibn Majah ya ruwaito da Tirmidhi da isnadi Hasan daga Talha bin Ubaidillah. Wannan hadisin zai nuna muna irin falalar wanda ya riski Ramadana da irin ladar da yake samu da fifiko nai akan wanda ya rasu bai riski Ramadana ba, ko da wajen jihadi fi sabilillah ne ya rasu, ko da jihadi ne aka je aka yi jihadi, wani ya rasu ya yi shahada, sai kai ka kai Ramadana bai kai ba, to ladar da kake samu ta fi tashi.
Imamu Ibn Majah ya fidda wannan hadisin ta hanyar Talha ibn Ubaidillah. Talha ya ce anna rajulaini qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutum biyu sun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo sun sauka inda Talha ne, Talha bin Ubaidillah, wanda yake cikin asharatul mubashshiruna bil janna, inda shike suka sauka. Wa kana islamuhuma jami'an, tare suka musulunta su biyu, rana ɗaya suka musulunta tare. Wa kana ahaduhuma ashadda ijtihadan min sahibihi, ɗayansu sai kasance ya fi ƙoƙarin ibada akan ɗayan, watan ɗayan yana ta ƙoƙarin ibada da bauta fiye da ɗayan. Fastushhida, kuma fagazal mujtahidu minhuma, wannan mai ƙoƙarin ibada wanda ya fi ɗayan sai ya je yaƙi fi sabilillahi, fastushhida, sai ya samu shahada. Thumma makatha al-akhar ba'dahu sana, sannan ɗayan wanda aka fi ya ƙoƙari sai ya tsaya bayan wancan har yayi shekara ɗaya yana raye. Thumma tuwfiya, sannan ya mutu, ya rasu irin rasuwa ta ba wajen jihadi ba. Qala Talhatu, sai Talha ya ce, fara'aitu fi ma yaran na'imu ka anni inda babil janna. Sai Talha bin Ubaidillah da yayi ya zama mai masaukin su, sai yayi mafalki ga ya bakin ƙofar aljanna. Wa qad kharaja kharijun min aljannati, wani ya fito daga cikin aljanna. Fa adhina lilladhi tuwfiya li akhara minhuma, sai ya ce wanda ya rasu daga bayan nan, wanda ya ƙara shekara ɗaya, wanda ba wajen jihadi ya rasu ba, wanda ba shi ke da ƙoƙarin ibada ba, sai aka ce ya fara shigowa aljanna. Thumma kharaja, bayan ya shiga sannan wannan mutumin ya koma fitowa. Fa adhina lillazi stushida, sannan yayi izini ga wanda shi ya fi ƙoƙari kuma shi ya shahada, ya ce shigo daga baya. Thumma raja'a ilayya, sannan ya koma dawowa inda nake na ukun su. Fa qala li, sai ce min irji, kai ka koma, fa innahu lam ya'ni laka ba'du, kai har yanzu lokacin ka bai yi ba. Watan kai kana da rai, mafarki ne kai, har yanzu baka mutu ba, lokacin shiga aljanna ka bai yi ba. Fa asbaha Talhatu yuhaddithu bihi an-nas, sai Talha da ya wayi gari sai dinga ba mutane labari cewa bakin nan da ni yi guda biyu, kun ji, kun ji da aka yi, kun ji mafarkin da ni yi. Fa ajibu lidhalik, sai mutane suka yi ta mamaki. Fa balaga dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai labari ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, min ayyi dhalika ta'jabuna, mi a cikin wannan labarin me ba ku mamaki? Qalu ya Rasulullahi, suka ce ya manzon Allah, hadha kana ashadda ijtihadan, wannan fa shi yafi ƙoƙari wajen ibada, thumma stushida fi sabilillahi, sannan ya samu shahada wajen ɗaukar kalimar Allah wajen yaƙi. Wa dakhala hadha aljannata qablahu, amma sai ga wannan da ya rasu daga baya ya shiga aljanna kafin shi. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana, shin wannan ba ya tsaya baya ne shekara ɗaya yayi kafin ya rasu ba? Qalu bala, suka ce haka ne ya manzon Allah, shekara shi ɗaya kafin ya rasu. Wa adraka Ramadana wa samahu fasamahu, kuma ya riski a Ramadana, ya azumci watan Ramadana. Qalu bala, suka ce eh lalle yayi azumin Ramadana bayan wancan ya rasu. Wa salla kaza wa kaza sajada fi sana, yayi sujuda kaza cikin shekara, yana ta sallah kullum yayi sallah biyar. Qalu bala, suka ce haka ne ya Rasulullah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fama bainahuma ab'adu ma bainas sama'i wal ardi, abin da tsakanin su yafi abin da tsakanin sama da ƙasa. Saboda ɗaya ya samu jinkiri na yayi azumin Ramadana. Falama bainahuma ab'adu ma bainas sama'i wal ard, abin da tsakanin su yafi abin da tsakanin sama da ƙasa, saboda albarkar ya samu Ramadana, ya azumci Ramadana, saboda albarkar yayi sallolin shekara. Haka ba ƙaramin ni'ima muke ciki ba wanda ya wajaba mu yi ta gode ma Allah da mun kawo wannan Ramadana. Ko wani Ramadana ya zo ka kudurta cewa ba za ka kai wani Ramadana ba, don haka ka ƙara ijtihadi, ka ƙara ibada. Cikin babban abin da ya sa yi wancan ya fi wancan falala, domin ya azumci watan Ramadana. Don haka kai ma Allah ya kawo ka azumin watan Ramadana, ka kyautata niyya. Cikin kyautata niyya, kada ka yi maganganun da ba su dace ba. Ko an yi zafi, Allah kake wa azumi. Yanzu inda wani ne kake wa lebaranci, an yi zafi sai ka ce wallahi an yi zafi yau, don haka ƙara ma kuɗi. Amma shi wanda kake wa azumi ya fi ka sani, bai kamata kai mai complain ba, don kana bawa ne ne, don ka zo lokacin da ba a jihadi, ba a yaƙi. Yaƙin Badar cikin azumi aka yi, yaƙin fatahu Makka cikin azumi aka yi. Kaga duk jihadi ne, yaƙi ne da takobi. Don shi wasu suke ɗauko hoto sai su ce musulmi shekara ta 2 bayan hijira Wata shekara ta biyu aka yi yaƙin Badar, sai a nuno hoton ga sunan suna jihadi. Sai a ce musulmi shekara 1400 bayan hijira, sai a nuno su ƙarƙashin icce, kowa na bacci cikin azumi. Wata wa'ancan cikin azumi sun fita sun yi jihadi, mu kuma cikin azumi sai dai mu shiga inuwa mu dinga samu jikinmu ruwa, kowa ya samu. Mutane har banki suke zuwa, ba transaction za su yi ba, saboda kawai akwai AC a banki. Sai kawai mutum ya je ya ta dabirta yana kai yana kawowa, wai yana wa 'yan banki wayo kamar transaction zai yi. Kawai ba abin da yake so illa dai ya sha AC da a cikin banki. Ala kulli halin, kai ƙoƙari wajen azumin. Yanzu watan azumi ya kama, mafi girman ibada da zakawa Allah shine kai azumin, shi azumin watan Ramadana. Mutane wajenmu alhamdulillah sun saba suna azumin watan Ramadana, amma akwai wanda shaidan ke zuwa yayi wahayi. Azumin Ramadana a Sokoto da irin jihohin da a kusa da mu, shekara 7 da suka wuce zuwa yanzu cikin tsananin zafi ake yi. Sai mutum ya kasance tun Ramadana da ya wuce bai koma azumi ba, tun wancan Ramadana bai koma azumi ba, bai saba da azumi ba, ya mance da azumi. Ga zafin rana, da ya ɗauki azumi ya kai 12 na rana, ya ji ciki ne ya fara zafi, sai ya naɗa kai ne abu biyu. Na farko ya naɗa kai ne likita, ya ce wallahi ya gano ulcer garai. Na biyu ya naɗa kai ne mallami, ya baka ne fatawa cisuwa zai yi. Wannan ba daidai ba ne. Wannan zafin da kake ji kowa na ji ne, daurewa yake yi, haƙuri yake yi. Duk wanda ya azumi jihar Sokoto yana ji ne, sai dai dauriyar wani ta fi ta wani, zaman wani namiji ya fi zaman wani namiji. Saboda haka kakka yi raki ka ba kanka fatawa. Don haka a nan ina kira ga mutane masu kukan ulcer su ji tsoron Allah. Ko in kana iya azumi sai ka yi azumi. Don kakka naɗa kanka likita ka ce ka gano kana da ulcer kuma ciyarwa za ka yi. Sannan kuma ina ka samu fatawar mai ulcer ciyarwa yake yi? Babu wannan fatawar ta cewa mai ulcer ciyarwa yake yi. Sannan mata masu ciki da masu shayarwa, in suna iya azumi, bi ijma'il ulama'i azumi za su yi. Kai yanzu kawai da kina da ciki ko kina tsammanin ciki ko ciki ya fito, kawai sai ki ce makanki ciyarwa zaki, ki ce makanki baki iya azumi. A'a, inda kowa babu saɓani, da mai ciki da mai shayarwa, in tana iya azumi, azumi za ta yi. In ba ta iya azumi ne, an tabbata jaririn zai cutu, ba ki iya azumi, bakin ji ya buge ki ba ne, a'a, yana bugun kowa, kowa yana jin wannan zafi. Kuma Annabi ya ce ajaruki ala qadari nasabiki, gwargwadon wahalarki gwargwadon ladarki. Haka yake yanzu, ka'ida ce, gwargwadon wahalarka gwargwadon ladarka. Wanda ya azumi yana cikin AC zamanai, da wanda yana ce yana lebaranci yana neman abinci, wancan ya fi wahala to ya fi lada, saboda wahalar da yake yi. Ka'ida ne aikin ibada, in ba bid'a ka ƙirƙiro ba, in ba bid'a ka ƙirƙiro ba, to wanda ya fi ka wahala ya fi ka lada. Haka ka'ida take. Amma in ka ƙirƙiro bid'a ka ƙara ma kanka wahala akan wahala, to wannan kuma babu lada. Annabi ya ga wani ana ta sa mai, ya ce azumi yake wa Annabi ya ce Allah bai yi niyyar ya azabtar da ɗaya daga cikin ku ba, ya karya azumi lokacin tafiya ne, yana lokacin tafiya yana azumi. Don haka ka'idar da nake so in bayyana a nan shine, mai ulcer da mai rashin lafiya, duk rashin lafiya ce ta ulcer, Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Duk wanda adda rashin lafiya ko ulcer ta ko wani rashin lafiya ne, zai ranka ne idan ya ji dama. Mutane guda biyu ne kawai ke iya ciyarwa akan rashin lafiya. Na farko, wanda ya yi tsufan da ba zai koma matashi ba. Yanzu misali mutum da shekarar shi 85 baya iya azumi, ba a cewa ka bari in ka dawo shekara 40 ka ranka. Zai dawo shekara 40? Ba zai dawo ba. Don haka ya tsufa, su ne ake cewa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ko kuma wanda rashin lafiya ta likitoci sun tabbata ba zai ji dama ba. Don haka ulcer gare ka an ji, shekarar ka nawa? Shekarar ka 25, shekarar ka 28, shekarar ka 32. Likitoci za su ce ma ka daina cin yaji, ka daina shan mai, ka daina kaza, ka daina kaza, ka dinga shan magani, zaka ji dama. Ko bayan shekara 3 ne, in ka ji dama zaka maimaita azumin shekara 3, zaka ranka. Magana ciyarwa babu ta. Shekarar ka 50 ɗai, shekarar ka 52, shekarar ka 45, ulcer gare ka. A je likita, an ce tabbas ulcer ka ba ta jin dama, sun yanke maka, yanzu mutuwa ɗaya kaka jira. Don haka ka rubuta wasiya kana jiran mutuwa, eh to yanzu ka ciyar. Amma an ce a'a, zaka ji dama in ka tsare magani kaza, in ka yi kaza, babu ciyarwa gare ka. Ko ka ciyar, in ka ji dama sai ka ranka, saboda ba ciyarwa ne akan ka ba, kauɗi ka yi na ciyarwa. Yanzu mutane sun shiga ciyarwa da yawa, kawai mutum nan take sai ya ce ban da lafiya, ciyarwa nake. To ai ma rashin lafiya ba a ciyarwa an ba da lafiya. Allah ya faɗi rashin lafiya, ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce fa iddatun min ayyamin ukhra.
Rashin lafiya ba ta sa a ciyar, sai rashin lafiyar da aka tabbata ba za ka warke ba. Likita ya ce wannan kansa taka lalle lalle ba za a warke ba, bakin ijtihadin mu. Likita ya ce wannan rashin lafiyar taka, ulcer taka, ba za a warke ba. To wannan kana da dama ka ciyar. Zaka mu ji tsoron Allah, mu yi azumi. Baka bauta ma Allah cikin wannan watan da wani abu da ya fi azumi ba, domin cikin wannan watan ya wajabta azumi. Don haka cikin wannan watan ya kamata a ce ka yi azumi. Faman shahida minkum ash-shahra, bai da option illa guda, falyasumhu. Duk wanda yana gari aka ce watan azumi ne a garin nan, to shikenan dole sai ya azumci wannan wata, sai ya azumci wannan wata na azumi. Bancin wannan, cikin ibada mafi girma da ake cikin wannan watan akwai sallah. Annabi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi qiyamu ramadana, yayi tsayuwar ramadana, yayi sallah a cikin kowane dare na ramadana, yana mai imani da Allah, ba wanda zai je ya ɗauka ya selfie ya ce ga mu yau mun fara tahajjud, limamin mu yayi kaza, sai ya kai a sai yana tarawihi. A'a, imanan yayi ne saboda Allah, wahtisaban yana neman lada inda Allah. Watan daɗe wannan da ake ana jinta no shi ko ga azumi annabi ya ce man qama ramadana imanan wahtisaban. In ka ji wannan zafin ranar, maimakon ka ce ulcer gare ka zaka aje, sai ka nemi Allah ya baka lada. Sai annabi ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta mai duk tabargazar da yayyo baya. Ka ji tabargazar da kayo tana da yawa fa, kai ka sani, ni na sani, abubuwan da muke na sabon Allah yawa gare su, sakin layi da muka yawa gare shi. To yanzu ga garaɓasa kawai kowane dare na Ramadana a samu kayi sallar dare ciki. Me kayi sallar dare? Ka zo a yi da kai. Annabi ya ce man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu laila. Duk wanda ya tsaya tare da liman har liman yayi sallama assalamu alaikum, shikenan ya samu qiyamul laili. Don haka wanda ya tsaya aka yi raka'a 11, aka yi shafa'i da wuturi har 11 da shi, ya tafi gida, yafi wanda ya an kawo shafa'i da wuturi ya ce sai ƙarshen dare. A'a, wanda ya yi tare da liman ya fi wanda ya basu a ƙarshen dare shafa'i da wuturi. Saboda me? Saboda shi annabi ya tabbatar da ya samu ƙiyamun laili. Ka tsaya tare da liman. Abin da ke sa wasu sai su ce bari mu juya sai mu yi sallah a ƙarshen dare, dalilin su domin ƙarshen dare ya yi falala, haka ne. To amma wa gaya maka ibadar sallah ɗaya aka yi ƙarshen dare? In ka tashi ƙarshen dare sai ka yi ta istighfari. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil asari hum yastaghfirun. Ana istighfari ƙarshen dare, ana karatun Qur'ani ƙarshen dare, ana salatin annabi ƙarshen dare. Akwai ibadar da yawa. Ka riga ka yi shafa'inka da wuturinka tare da liman, ƙarshen dare sai ka tashi ka yi karatun Qur'ani, ka yi salati, ka yi istighfari, ka yi wani nau'in ibada. Amma wanda ya tsaya tare da liman ya fi wanda ya je gida. Don haka ku ƙoƙarta ku yi ta sallar tarawih, ku bari har sai liman ya sallame ku tafi. Yin ta 11 ya fi, domin koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma samun fallar sallar dare. Amma kauli mafi inganci, ko wanda ya fiye da 11 babu laihi. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yana cewa man zanna anna li salatil layli haddan faqad akhta'a. Duk wanda ya tsammanin sallar dare tana da iyaka to yayi kuskure. Wanda ya tsammanin raka'a kaza ɗaya ce to yayi kuskure. Ana iya yi ko nawa aka yi, sai dai tsayawa akan 11 yafi. Wannan magana ta Ibn Taymiyyah ita ce mazhabar jamhurul ulama na daga sahabbai da masu bi musu da manyan malamai masu fatawa har zuwa wannan yinin namu. Amma kamar yadda muka faɗi, mutum ya tsaya raka'a 11, ya tsaya raka'a 11 ya fi lada. Don haka tsare sallah, ku moci iyalanku gida su yi sallah. Wa'mur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Gidan da aka tsare sallah ba a talauci. Idan kana sallah, matanka na sallah, ƴaƴanka na sallah, to ba a talauci gidan. Allah na yi muku maganin ku fi ƙarfin abincin ku, ku fi ƙarfin abin da kuke nema. Saboda wannan ayar ta wa'mur ahlaka bis salati wasbir alaiha, ka umurci iyalanka da sallah, ku yi haƙuri da ita. Sai Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambayar ka arziki, nahnu narzuquka, muke arzita ka. Sai malamai suka ce kawo wannan jumlar bayan an ce ka umurci iyalanka su yi sallah, to yana nuna cewa Allah ke arzita ka. Ladar sallar fa ta tsaya nan ga arzikin da za a baka? A'a. Sai Allah ce wal aqibatu littaqwa, ƙarshen ƙwarai in an je can lahira yana ga mai takawa. Watan tsallar da kake za ta yi maka maganin talauci duniya, kuma ta yi maka maganin talauci lahira. Allah sa ta yi muna maganin talauci duniya da lahira. Za ku murci iyalanku su yi sallah, ya ɗaya daga cikin abu mafi falala da ake samu cikin wannan watan na Ramadana, a yi sallar dare. Hausawa suna cewa azumi kakar sallah. Abu na gaba shine ciyar da dukiya saboda Allah. Cikin abin da ake cikin Ramadana, a ciyar da dukiya saboda Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas. Annabi sassa yafi kowa baiwa, yafi kowa kyauta. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, lokacin da yafi kowa kyauta cikin Ramadana, hina yalqahu Jibrilu, lokacin da mala'ika Jibril ke haɗuwa da shi, wa yudarisuhu alquran, sai su yi mudarasar Qur'ani. Wannan shine asalin wannan tafsirin da ake cikin Ramadana. Mala'ika Jibril ya haɗu da Annabi cikin Ramadana su yi mudarasar Qur'ani. Sai Abdullah bin Abbas ya ce cikin azumi, cikin Ramadana, kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam haka take kamar arihul mursala, kamar in an saku iska, in an saku iska ya samu na tsaye, ya samu na zamne, ya samu mai rai, ya samu marar rai, komai iska samu yake. Haka kyautar Annabi take cikin Ramadana. Kowa ba ya kai, kowa ba ya kai, kyauta ta yi yawa, ya ba babba ya ba ƙarami. Dama a wajen Ramadana ya yake kyauta? Yana ba da garken awaki guda, ya ce gaba ɗaya ka ɗauka naka ne. Yana ba da akuya 400, yana ba da akuya 1000, yana ba da akuya. Haka Annabi sassake kyauta a wajen Ramadana. To cikin Ramadana kyauta ta yi ninninkawa take yi. Ya taɓa ce ma wani, ya ce ya bashi, ya ce ga dukiya nan ka ɗauka. Ya ɗauka, ya ɗauka, ya kasa azawa, ya ce ya Rasulullahi ka aza ni. Ya ce nan ɗaya ban aza ka, azama kanka dai, ɗauka gwagwaro abin da kake iya azawa, kakkai zari ka ɗauki abin da baka iya azawa. Wannan shine kyautar Annabi a wajen Ramadana. Ma baluka fi Ramadan, cikin Ramadan kyauta ta tana ninninkawa. Haka ya kamata mu kasance. Kan mu dinga cewa an ce sadaka cikin Ramadana, kyauta cikin Ramadana, sai wani ya tunanin cewa masu kuɗi ake, su Alhaji wane ake, yau an yi wa'azi game da ku. A'a, insha Allah duk wanda a cikin masallacin nan da duk wanda yake jin tafsirin nan ya fi sahabbai da yawa arziki da kuɗi, kuɗi na wannan kuɗi na duniya, ya fi sahabbai da yawa, amma kuma haka suke infaki. Cikinsu duk wanda ke iya, ba wanda ya rasu bai yi waƙafi ba. Saboda infaki, in aka ci infaki a ciyar, cewa aka yi kowa ya ciyar, ba cewa aka yi sai masu kuɗi su ciyar ba. Ina ka samo cikin kanka masu kuɗi ake nufi da su ciyar? A'a, kowa da kowa ake nufi ya ciyar. Ka ciyar gwagwadon abin da kake iyawa. Ina makwabcinka nan da baya da, ina wane da baya da, ina inda ake buƙata. Yanzu akwai nau'ukan sadaka da ake samun lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus sadaqati sadaqatul ma, mafi girman sadaka, mafi falala shine ta ruwa. Zafin nan da ake yi, ka samu kila jikaffiya wata ɗaya kake iyawa, ka sa firjin ta yi sanyi, ka kawo masu sallar tarawihi, kaga yadda ake kokuwarta. Masu sallah ne gaban Ubangiji suna jin kishin ruwa, ka kawo musu ledar ruwa ɗaya nawa, kila naira 200, kila naira 300 ka kashe. Idan ba za ka iya wannan ba, ko miliyan 300 gare ka baka iya fisuwa ka bayar. Daga zuciya ne, daga sabo ne, ba daga yawan dukiya ba ne. Sahabbai suna bayarwa, suna infaki, amma ba daga yawan dukiya ba ne, daga zuciya ne. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wanda ke da yalwa ya ciyar daga yalwatai, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Duk wanda aka tawaye ma arziki ya ciyar. Wannan ayat tana magana cikin Suratul Talaq game da ciyar da iyali, amma mutlaka ce ga duk abubuwa na ciyarwa, kowa yayi gwargwadon yadda yake iyawa. Don haka ku ciyar da dukiyar ku cikin Ramadana, ku taimaka a yi santas da ake buɗin baki. In ba a iyawa, a yi, ku haɗa da ke da abokinka ku yi santa ɗaya, ku haɗa da kai da wani ku yi santa, ku haɗa ku biyar ku 10 ku yi santa. Ba ku iyawa, gidanka ka dinga gayyato mutum biyu uku kuna buɗin baki, ko a yi kunu a fisuwa waje, ko ka gayyato mutum ɗaya, ko baka da aure ka gayyaci wane, mu ce za mu je restaurant kaza mu yi buɗin baki, za mu je kawai ka samu ladan wani kai ma cikin azumi. Kakka yadda ya wuce. Wanda suka ciyar a wancan azumi da waɗanda ba su ciyar ba, ina kuɗin suke? Ba su tsayawa. Riƙe dukiya ba shi ke sa dukiya ta tsaya ba. Kullun yini sai mala'ika biyu sun sauko, guda yana cewa Allahumma a'ti mumfiqan salafa, ya Allah duk mai ciyarwa Allah ka bashi wani abu ya mamaye. Ɗaya yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk wanda ya riƙe Allah ka kawo mai kaddara, Allah ka sa su faɗi, Allah ka sa yayi hasara. To ya zaka bari mala'ika ya dinga yi maka wannan addu'a, kuma kana da shi, kana da wata naira 10 wadda ka ɗauki abin da ke saka, naira 30 sun rage, naira 100 sun rage, naira 1000 sun rage, kila ma naira 100,000 sun rage. Mutane wajen infaki a cikin Ramadana sun kasu kashi uku. Akwai mutanen da suka fi kowa kuɗi, ba suka fi kowa infaki ba. Muna gani a kowane unguwa. In ku yanzu kuke jin wannan magana ta farko, ni ba da kai nake yin ta ba, ni ina yin ta ne akan bincike. Ku je duk unguwarku ku sa ido ku gani. Ban ce kuwa mutane sa ido ba, Ku je garinku ku diba ku gani, mutanen da suka fi kowa kuɗi su ne ba su ciyarwa, su ne ba su zuwa umra ga Ramadan, su ne ba su wa'annan abubuwan. Mutanen da ɗabaka mai bi musu suke wannan ƙoƙarin ya ciyar ya tafi Ramadan. Akwai wanda suka fi shi ya tafi umra ga Ramadan, akwai wanda suka fi shi kuɗi cikin unguwa ba su yi. Akwai kashi na uku, sa'idawa na ƙwarai, wa'anda su ba su ciyar da kowa ba, ba su yi komi ba, dukiya ma ba su da ita da yawa, kawai su abin da suke wutar jahannama suke son sa kansu. Sai su koma gehe, wai juwa ne ya ce umra, maimakon ya kawo dukiya ne ya raba ma jama'a. Ina ruwanka? Waye ce maka kai giba tai? Kai baka ciyar ba, kuma wanda ya ciyar, wane wai ya ɗauki tafsiri, wane yayi kaza ga kaza ya fe. Kullum ana ta wannan gibar ta mutanen da ke taimakawa su tafi umra, wayanda ke taimaka ma kansu tafi umra su yi neman lada. To bai in gaya muku, mutanen nan da ke zuwa umra, ku kiyaye cikin unguwarku, su ne ke taimaka ma mutane. Zuciya ce ta infaki, suna son su ciyar da dukiyar. A kowane gari haka ne, suke zuwa umra, suke ɗaukar nauyin tafsir a saka, kuma suke ciyar da talakawa, kuma su ne wa'ancan ke zagi. Su wa'ancan da ba su yi komai ba sun fi kowa kuɗi, sai dai ka ji su Dubai, sai dai ka ji su London, sai dai ka ji su ina, su sun tsira daga bakin mutane, ba su zagin su. Yanzu ƙaddarta cewa wayancan mujtahidai masu ijtihadin giba a cikin ƙarƙashin bishiya, cewa juwani ya ɗauki nauyi, masu zuwa a Facebook da a ɗauki nauyin tafsiri da ka tafi umra gara ka ba talakawa kuɗin, ƙaddarta haka ne. Manya-manyan malaman fiqh ne, sun yi kowa ilimi, abinda suka faɗi daidai ne. Yanzu mutum ya yi aikin lada guda biyu, ku kiyaye ku ji wannan. Aikin lada guda biyu ne, da babba da ƙarami. Babban shine ya ciyar da dukiya, ya ciyar da marayu, ya ciyar da talakawa. Ƙaramin shine ɗauki tafsiri a sa ko ya je umra. A ƙaddarta wannan mazhabar ta ita ce daidai. To idan akwai aikin ibada guda biyu, da babba da ƙarami, in mutum ya yi ƙarami ba a suka ta bi ijma'il ulama. Kamar yanzu mutum ne ya je masallaci ya zama ya ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani yana ce yana giba ƙarƙashin ice, ƙarƙashin bishiya, sai ya ce ka Allah ji wani wawa, mai kai karatun Qur'ani wai salati ya kai. To kai fa da kai ba kai karatun Qur'ani ba, ba kai salati ba, giba ɗaya kake. Yanzu shi wancan ya biya umra ya tafi. Annabi ya ce al'umratu fi ramadana ta'dilu hajjatan ma'i. Umra a ramadana daidai take da hajji tare da ni. Duk wanda ya iya tafiya umra cikin ramadana kamar wanda ya hajji tare da annabi ne. Wancan ya dage ya tafi, kai baka tafi umra ba, kai baka ciyar da kowa ba, kuma kana da abin ciyar da mutane. Datan nan da kake sawa ka zagi mutane ta isa ciyar da miskini ɗaya. Ka ce kai daga yau ka bar data har abada, kuɗin nan na data, tunda ba wahayi aka yi ma da datan nan ba, balle ka ce mutane za a ma wahayi ba su jiya ba. Ka yahe Facebook ɗin da kake hawa kana sukan masu ɗaukar tafsiri da masu zuwa Ramadana, kuɗin datan nan zaka je ka ci da miskini. Tsakaninku da Allah wanne ya fi? Gara ka ciyar da miskini da kai data, amma kai banda kai, duk wa'azin da kake banda kai, kai kana da dama kai Facebook ɗinka, wayan nan da ka Facebook ka sai da ita, ka sai gidigwa wanda yake kawai kira take yi, sauran kuɗin sai ka ciyar da miskinai. A'a, banda kai, wata kai kana da dama kai falala. Tufafin nan da gare ka kala uku, ka sai da kala biyu ka ciyar da a'a. To ashe tunda kana da dama ka yi da ka ga dama da dukiyarka, don Allah ka sassauta ma wani in yayi yadda ya ga dama da dukiya ta yi. Babu shakka wanda ya je umra da wanda ya ɗauki tafsiri ya fi kai da ka sadata kai Facebook. Nesa ba kusa ba ya fi ka. To don me zaka zagi? In zagi ne ka fara zagin kanka. Haka in zaka posting sai ka ce don Allah jini na sai data ga kuma marayu suna buƙatar kuɗi. Sai a ce to kai ƙoƙari ka soki kanka kenan. Bale fa ba musallam ba ne cewa wai yin sadaka yafi zuwa umra, yafi zuwa hajji, yafi irin waɗannan ayyukan, ba musallam ba ne. Wasu malamai suna ganin a'a, in dai ba yunwa ta kai yunwa ba, in ba halaka mutane za su yi ba, to gara a tafi hajji ko umra da a ɗauki dukiyar nan a sai abinci a ba marayu ko a ba talakawa. In dai marayun nan suna da abincin da za su ci, in dai makusantan nan suna da abincin da za su ci, yanzu falala ce, ƙari ne. In dai wani yana da tufafi kala biyu, yanzu na sallah ne yake buƙata a mai na uku. In wani yana da tufafi kala biyu, sadakar tufafi ne yake buƙata a bashi kala uku. In wani yana da abinci ƙari yake buƙata, to gara ka tafi aikin hajji da umra. Wani mutum ya zo ya iski Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce mai madha yaqulu ulama'u fi rajulin atahu dhul arshi malan hajja wa atamara fahazzahu shauqu nahwa al-mustafa qaraban atarawna al-hajj afdalu am itharuhu al-fuqara am hajjatun li abihi afdalu am madha tara ya ulama aftuna. Ya kama Ibn Taymiyyah wannan fatawa, ya ce aftu muhibbakum, Ku yi ma mai son ku fatawa. Mutum ne ya je aikin hajji, ya yi umra, ya ɗauke na farilla da wajibi. Allah ya bashi kuɗi. Fa hazzahu shauqu nahwal Mustafa qaraban, sai zuciya ta yaji ta yi gefen Annabi, shi Madina yake son ya tafi. Sai ya ce atarawna alhajj afdalu, kuna ganin ya tafi aikin hajji shi yafi, am itharuhul fuqara, ko ya ɗauki dukiyar nan ya raba ma talakawa? Yazo ya ce am hajjatul li abihi afdalu, ko kuma ya je yawa baba ne hajji shi yafi? Sai ce Ibn Taymiyyah, kai min fatawa. Sai Ibn Taymiyyah ya ce aqulu bi anna al-hajj afdal, bi anna al-hajj afdalu min fi'l at-tasadduqi wal ithari lil fuqara. Hadha jawabuka ya hadha muwazanatan wa laysa muftika ma'dudan min ash-shu'ara. Yace ina cewa ka je aikin hajji ko ka yi umra shi yafi ka keɓance talakawa. Cikin hajji da zakawa iyayenka fa akwai biyayya ga iyaye. Sai ya ce wannan shine jawabinka daidai da ansarka, wanda ka daidai da tambayarka, wanda ka tambaya ba mawaki ba ne, ka zo min da waƙa, ni ma na ansa ma da waƙa ne don da waƙa ka zo min, amma ni ba mawaki ba ne. Ala kulli halin, Ibn Taymiyyah ba shi kadai ba, da malamai ka ba ne da yawa kafin shi suna ganin cewa gara wanda ya tafi aikin hajji da umra na nafila da ka ɗauki dukiyar nan ka bashe ta ga talakawa su ci, in dai suna da abincin da za su ci, in ba talauci ba ne na babu komai. Yanzu irin talaucin da muke ciki, in an haɗa shi da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na yanzu, ba talauci ba ne. Yanzu abin da muke da shi shine son duniya ne yayi yawa cikin zukatanmu. Sai ka ga mutum da tufafi kala biyu amma yana cewa talauci. Mutum yana takalmi kala biyu, da takalmin da yake sawa da wani takalmi a gida, amma yana kiran talauci. Mutum yana da abincin da zai ci na yanzu da anjima, amma yana kiran talauci. Ku tsaya ku ji wayanda adda talauci, ku haɗa wannan talauci da talaucin lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutumin Madina ya zo ya gaida shi. Da ya gan shi sai ya tuna ina Sa'ad. Sa'ad baya da lafiya. Sai ce mutanen Madina, ina Sa'ad dan uwanku Sa'ad? Suka ce ya ji dama ya Rasulullah. Wace rashin lafiyar da gare ya ji dama. Sai Annabi ya ce ku tashi mu je ganin shi. Sahabin hadisin ya ce Annabi ya tashi da mutum 10, cikinsu babu mai mayafi, duk zane gare su saboda talauci, babu mai hulla saboda talauci, babu mai takalmi saboda talauci. Wannan talauci yanzu duk duniya ba a samu ne. A samu mutum 10 wuri ɗaya, gaba ɗayansu wando ɗaya gare su, babu mai riga saboda talauci, ko ya gaggar riga babu, babu mai takalmi saboda talauci, babu mai hula saboda talauci. Yanzu ci gaban da aka yi ma, in ma baka da takalmi zaka samu ya sai TV ya yasuwa, ka ɗauki kwalin TV ka yi takalmi. A da babu kwalin TV da za a ɗauka a yi takalmi. Wani zai sha ruwa ya yadda gora, ka ɗauka ka yi takalmi yanzu. A da babu mai gorar ruwa da za a yi takalmi. Da in an ce babu, ana nufin babu ne kawai, babu ce. A cikin wannan yanayin fa na wannan talauci ake zuwa umra, ake zuwa hajji, ake layya. Annabi bai taɓa hana aje hajji ko aje umra ko ayi layya bai ce mutane ba suna cikin kaza, don me za ku je hajji ko umra bayan kun taɓa yin aikin hajji ko umra? Talauci lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai, wata mata ta ce ban har da ci Suratu Qaf ba sai daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da murhun mu da nashi murhu ɗaya ne. Unguwa zaka samu gida ɗaya, biyu, uku, gida biyar, murhu ɗaya gare su, saboda babu abin dafawa. Gidan Annabi sai a yi wata ɗaya, wata biyu, jinjirin wata na uku ya fito, wata biyu cur ba a taɓa aza tukunya ba saboda babu abin dafawa. Don shi mutane ba su buƙatar murhu gidansu, ba su buƙatar tanda gidansu saboda babu abin dafawa. Sai dai ga murhun unguwa, kowa ya samu ya je can ya dafa. Yau kowane gida akwai murhu, wani gida ma akwai kicin. Amma akwai kicin gidanku saboda ɗan ga kun zo ku ci abinci ne, kun shirya mace abinci, amma kullum ka buɗe baki cewa kai babu, babu. Saboda me? Saboda kai kullum son ka kai a tara duniya, kullum son ka kai abin duniya yayi yawa, kullum son ka kai. Kaji irin talaucin da akwai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin mutum zai iya sallah da zane ɗaya babu mayafi? Kamar yanzu a ce mutum zai iya sallah da wando ɗaya babu riga? Sai Annabi ce cikin kuwa adda mayafi, wa adda zane da mayafi? Watan cikin kuwa adda zane da wando da riga da taguwa. Inda da riga da wando dole ne, to ai da wasu ba za su iya sallah ba. Yau ka gaya min wa adda talaucin bai da tago da wando sai ɗaya wanda yake saye da shi. Yau sharabenka in ba mahaukaci ba a hanya kaga mutum na tafiya saboda talauci babu rigar sama. Babu irin wannan talaucin da akwai lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma mutane abin da gare su yanzu rashin gode ma ni'imar Allah, rashin gode ma ni'imar Allah. Shedan yake zuwa yawa mutane wahayi, sai ya kasance duk abin da saboda Allah za a yi sai ya nuna musu cewa sokewa yake yi. Yanzu fa mutane za su wuce ga hanya, Su ga ana gini. Duk na baka assignment, in an gama wannan, duk wanda ka sani injiniyan gini, ƙwararren injiniya, kira shi da waya, ka ce mai kana da aiki. Zai gaya ma wallahi ayyuka sun yi mai yawa, sai an dawo da waje aiki kaza. Duk gari, saboda mutane suna cikin yalwa da kuɗi, ko ina gini akai. Mutum ka wucewa ya ga gini an aza dogo, ya ce mina na akai? Sai a ce hotel ne. Ya ce masha Allah, kai, amma hotel ɗin nan zai yi kyau. Kaga akwai Giginya Hotel, akwai Ɗan Kane, akwai Sokoto Guest, akwai kaza, duk bai kawo su. Sai ya ce ya wuce. Sai ya koma ya ga ana wani gini, a ce ma'aikata kaza ce za ta taso da can inda take ta dawo, sabon ma'aikata ce aka yi. Ya ce masha Allah, wannan gwamna yana aiki, wannan gwamnati tana aiki, sabon ma'aikata. Ya wuce ya ga wani gida, ya ce mina ne wannan? A ce wani ne ka gini. Ya ce kawai, amma ya yanzu injiniyoyi sun iya gini, kaga style inda aka yi mai. Ya biyo ya ga an aza wani, ya ce mina ne? A ce masallaci ne. Sai ce mutane yunwa suka ji, muna ganin ba masallaci ake buƙata ba. Ka ji wai wacin da an aza ma Allah bulo guda, mutane yunwa suka ji, sun daɗe ba su mutu ba da yunwa. In dai in an gina hotel sun ƙoshi, in an gina ma'aikata sun ƙoshi, in wani ya aza gida sun ƙoshi, amma da an aza bulon masallaci yunwa suka ji. Kai, wannan yunwa ƙwarai ce kuwa? Nan aka yi sai da form na takarar shugaban ƙasa miliyan 100, wasu miliyan 50, wasu na takarar gwamna miliyan 50. Mutane suka dinga saye, lokacin kowa ya ƙoshi, kowa bai jin yunwa. Amma da an ɗauki tafsiri 250 a sa rediyo, mutane yunwa suka ji yanzu. Haba. Jiya da shaɗan ke wasa da ƙwaƙwalen mutane. Duk an yi abu, gidajen rediyo nan da ake sa tafsiri da gidajen talabijin ɗin mafi yawa har shekara ta dawo daga waƙoƙin Hausa, waƙoƙin Indiya, kamfe in za a je a ɗauka live. Sai mun kashe su, sai mun buge su. Sai ya ce, mina na ka ce kamfe ce ya yi daidai. Da Ramadan ya zo ji inna alhamdulillah, yanzu fa wallahi yunwa mutane ka ji, don me aka ɗauki nauyin tafsiri? Kawai shi damuwa ta yi don me an kai addini. Umran nan da ake zuwa, yaushe ake zuwa umra? So nawa ake waƙa zuwa umra daga Najeriya? Daga Najeriya so guda a sati, jirgi guda ke zuwa Saudi Air, shi ɗaya ko Badar, su yake direct a sati so ɗaya, saboda ba a zuwa, babu kwastomomi, sati so ɗaya ake zuwa. Ingila daga Najeriya zuwa London kullum akwai jirgi biyar da bai tsayawa, kullum yake zuwa. Amma duk daidai ne, mutane sun tafi, a ba matsala, Ingila ya tafi, a Dubai ya tafi, ina yayi Saudiya, ya mutane yunwa suka ji, a raba musu kuɗi. Ku gane cewa akwai inda shaiɗan ɗin ke zuwa, kawai in an aza abu na alkhairi ne, sai shaiɗan ya zo ya nuna cewa da aka tafsiri da aka ɗauka lokacin mutane ke jin yunwa, lokacin da aka sai da form miliyan 100, miliyan 50, miliyan kaza, mutane sun ƙoshi. Lokacin da aka sa campaign, mutane sun ƙoshi. Lokacin da aka sa dandalin matasa, mutane sun ƙoshi. Lokacin da aka sa a kula mata kaza kaza, haƙƙin mata, mutane sun ƙoshi. Kawai lokacin da suke ji, lokacin da aka sa Shata da Ɗan Ƙwairo, duk mutane sun ƙoshi. Amma ana sa Mahir ɗin nan da kake, shi kenan mutane sun fara jin yunwa. Don haka ku kiyaye, shaiɗan yake muku wahayi, ku yi ƙoƙarin gyara tunanin wasu daga cikin mutane na cewa su daina irin wannan tunani. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine ga an yi zaɓe, mutane sun yi ƙoƙarin su, Allah ya yi nashi zaɓe. Ya kamata mutane su yi ƙoƙarin yafe ma juna, su dai ɗauka ƙaddara. Kurakuran da aka yi lokacin kamfe da lokacin zaɓe, da kana jin haushin maƙwabcinka, kana jin haushin ɗan uwanka, an riga an gama, an wuce. Kuma wa'annan mutane, ina tabbata muku, mutanen da suka yi takara da juna a 2023 ɗin nan, dukkaninsu ko da yawansu, ko takarar shugaban ƙasa ne, ko na gwamnoni ne, ko na sanatoci ne, 2027 za ka guda ya ɗaga hannun guda yana cewa a zaɓe shi, za su haɗe ku kuma su baku kuna ta ƙiyayya, kuna ta gaba da juna. Duk ba waɗanda suka yi takara wannan karan 2015 gaba ɗayansu tare suke. 2015 wanda suka yi takarar shugaban ƙasa gaba ɗaya tare suke. Wanda suka yi takarar shugaban ƙasa a 2019 a fati ɗaya, mutum uku suka rabu, kowa wannan ya je fati kaza, wannan ya je fati kaza, wannan ya je fati kaza. Saboda kowa maslaha kai ne yake dibi. To Allah ya zaɓi wanda ya zaɓa, ka je ƙanin nan naka, ɗan uwan nan naka, wannan naka, ka ba shi haƙuri, Ramadan ya shigo, ku yi hogin juna, a ci gaba da zama lafiya. Don Allah, kar ku tafi a ci gaba da zage-zage, a ci gaba da jin haushin juna, a ci gaba da a'a. Wanda aka zaɓa fa, sai ku yi musu fatan alkhairi. Allah ya sa wannan zaɓen nasu ya kasance shine alkhairi. Allah ya taya su riƙo, Allah ya ba su, shikenan an wuce wurin. Ni ga wanda ne so, amma ga wanda Allah ya kaddaro. To duk yadda aka yi, ni ba zan haɗa abin da nake so da abin da Allah ya kaddaro ba, sai a huta lafiya. Don haka watan Ramadana ya shigo, bayan gama zaɓe, kafin a yi rantsasuwa, don Allah ku je ku shirya da mutanenku.
Kowa ya shirya da makwabci ne, da aboki ne, da ɗan uwa ne, wanda kafin Ramadana akan wane suka yi faɗa da shi, akan wane, sawa'un waɗanda suka ci ne ko waɗanda suka faɗi ne. Waɗanda suka ci a yi musu addu'a Allah ya musu muwafaka, waɗanda suka faɗi a yi musu addu'a Allah ya ba su haƙuri, ya ba su ikon rungumar ƙaddara. Duk inda suka tafi ba za a iya canza wannan ƙaddara ba. In sun je kotu aka ansa aka ba su, to dama haka Allah ya ƙaddaro cewa wannan zai yi wata kaza a anshe a ba wane. Haka lamarin yake. Ba ku ga INEC ma sai ta ce ga radda za a zaɓe ba, sai zan bai daidai da radda Allah ya nuha ba. Sai dole a ban na INEC ta ce ni ma na gane ba zan iya ba, an ɗage sai lokacin da Allah ya nufa. Shi ne kawai ake nufi fa, sai lokacin da Allah ya rubuto. Zaka ku ja 'yan uwanku ga jiki, ku yi musu nasiha, ku nuna musu cewa ya kamata su so juna, ya kamata su wannan ƙiyayyar ta wuce, ya kamata abin da wannan demokradiyya ya kawo na baya yana cikin illolinta, ya riga ya wuce, kuma a hari gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya muna muwafaka, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu alherin da a cikin wannan watan na Ramadana, Allah ya ba mu ikon azumta ta yi. Za mu tashi sauran minti nawa? Akwai lokaci. Bai wuce minti 7 da minti 10 muka fara. Ɗaya. Ta zuwa minti 10 insha Allah. Za mu ɗaya muƙaddima kaɗan sai mu tashi. Yadda muka saba shine, yadda muka saba inda muka aje waccan shekara, mun aje ƙarshen suratul Sajda. Wanzu kuma za mu tashi farkon suratul Ahzab. A shekarar da ta wuce duk surorin da muka karanta surorin Makka ne. Mun karanta Ankabut, mun karanta Rum, mun karanta Luqman, mun karanta Sajda. Wanda ke wa'annan dukkanin su surori ne na Makka. Dama kuma surori na Makka suna koyar da tauhidi ne. Surorin Makka suna koyar da tauhidi, kaɗaita Allah, a san ba wanda ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah, a yi imani da manzanni, a yi imani da alba'athu ba'dal mauti. Watan dukkanin su abu uku suke koyarwa: imani da Allah, a yadda da manzanni, a yadda da za a yi tashin alkiyama. Duk sura da kaji an ce Makkiya, wannan shine babban makasudinta. Zaka sai ta kawo maka annabawa, labarin su da yadda suka sha gwagwarmaya da mutanen su, da yadda suka kira mutanen su. A cikin surorin da muka karanta na Makka, kamar da nau'in surorin Makka, za ta koya ma yadda ake mu'amala da makiya. Sai a gaya ma annabi, a kawo mai kissa Annabi Ibrahim, a kawo mai kissa Annabi Nuhu, a kawo mai kissa Annabi Hudu, a kawo mai kissa Annabi Salihu, a kawo mai kissa Annabi Shu'aibu, a kawo mai kissa Annabi Musa da Isa. Watan duk me yasa ake haka? A nuna mai ba kai ɗaya ka fara shan wahala wajen da'awa ba. Shi ake ma tasliya, ana lallashin shi, ana cewa su ma sun sha wahala. A ce mai in kafirai suka ce kaza, kai ma ka ce musu kaza. Idan suka yi kaza, ka yi musu kaza. Wannan shine nau'in surorin Makka da suka wuto. Yana maganar maƙiyi, maƙiyi ne na waje wanda ya fidda ƙiyayya tai, maƙiyi ne wanda yake kafiri, wanda bai yarda da Allah ba. Tattalin abin da surorin Makka ke yi su nuna logic na ya za ka yi in ka haɗu da mushrikai wanda ba su yarda da Allah ba, ya za ka tabbatar da akwai Allah, ya za ka ja mutane zuwa ga Allah, ya za ka zamna da rayuwa cikin wahala da kunci, ya za ka yi in kana cikin mutanen da sun rinjaye ka. Wannan shi abin da muka karanto a surorin Makka. In kana cikin mutane 'yan adawanka da kai ne mafi ƙaranci cikinsu, kai ne mafi ƙaranci da yawa da ƙarfi, ya za ka yi mu'amala da su? Don shi a ba mu labarin annabawa da suka fara, yadda ake ƙaryata su, yadda ake alƙawarin kashe su, yadda aka kaza, da suka tsaya akan gaskiya, suka tsaya akan da'awa, sai Allah ya tsayar da su. Duk haka muka yi ta karantowa a baya. Ina nufin in tsaya kenan? Akwai na injin, sai mun cika lokacin malasa. Sai mu yi muƙaddima gobe, zan kawai tashi za mu yi. Wannan shine sha'anin surorin Makka. To surorin Madina kuma saɓanin haka.
Surorin Madina suna kira ga tauhidi kamar yadda surorin Makka suke kira ga tauhidi, su ma suna kira ga tauhidi, amma su kuma surorin Makka su adda hukunce-hukunce, a surorin Madina su adda hukunce-hukunce. Sai da aka zo Madina aka wajabta azumi, sallah kawai aka wajabta tun Makka. Sai da aka zo Madina aka wajabta zakka. Sai da aka zo Madina aka hana shan giya. Sai da aka zo Madina aka faɗi hukunce-hukuncen aure. Don haka su yanzu surorin Madina abin da suke magana game da shi shine hukunci na mu'amala ta yau da kullun ta halas da haram. Wata halas da haram, me hukuncin kaza, wasu hukunci hukuncin azumi, wasu hukunci hukuncin sallah, wasu hukunci hukuncin zakka, wasu hukunci hukuncin auratayya, wasu hukunci hukuncin cinikayya, wasu hukunci hukuncin haddi, wasu hukunci hukuncin wasu abubuwa da aka haranta. Suratul Ahzab da za mu karanta yau sura ce ta Madina. Don haka hukunce hukuncinta da usulubinta ya sha bamban da irin usulubin surorin Makka da muka karanto a shekarar da ta wuce. Don haka ita za ta yi muna magana ta cikin gida ne. Don shi surorin Makka in su yi magana makiya suna magana kafirai ne, surorin Madina suke magana game da munafukai. Da kaji sura na maganar munafukai, alama ce ta suran Madina ce, wata makiya na ciki, yan antipathy, internal conflict take magana, wanda suka nuna ce muku naku ne, amma ashe daga can su ne muku zagon ƙasa. To su wannan ke suran Makka ke magana akai. Kuma a sha'anin rayuwa kowa da irin su, ba annabi ɗaya ya fama da su ba. Annabi a Makka ya yi fama da makiya na ciki kaɗai, babu makiya na waje. A Makka aka yi shekara 13 aka gama babu munafuki ko ɗaya. Duk wanda yake daga Makka yake babu munafuki. Don haka babu munafiki cikin almuhajiruna, babu munafiki cikin mutanen Makka. Amma da aka zo Madina aka yi ƙarfi, sai zai da makiya guda biyu, makiya na ciki da makiya na waje. To duk wanda ya ƙarfi haka ne. Ka san irin darussan da muke ɗauka daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da kake asfala safilina, lokacin da kake Allah ya baku mu samu, baka da wani maki na kusa da babu ruwan kowa da kai, babu mai hasadarka, babu ruwan kowa da kai. Amma da ka fara tasawa, to yanzu zaka iya amfani da makiya biyu, da na waje da na ciki. Wani na nan cikin cycle ɗinka baya son ka, wani na nan laƙe da kai baya son ka, wani tare kuke ajiya da ka faɗa mai sirrinka zaka ji shi waje, wani gidan ku ɗaya, wani katangar ku laƙe, wani fatin ku ɗaya, amma shi ke yi muku zagon ƙasa yadda za a yi ku faɗi zaɓe, yana jin daɗi in kun faɗi. To kowa yana da irin wannan maƙiya, da ka samu ɗaukaka kana da irin shi. To irin wa'annan suka yi kama da munafukai na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi Allah ya saukar da Suratul Ahzab da ita da wasu wasu irin ta na surorin Madina, kamar Suratul Tauba, kamar Suratul Munafiquna. Dukkaninsu surori ne na Madina waɗanda suka yi magana game da munafukai da munafuci, da ya zaka mu'amala da wa'annan na ciki. Don haka Suratul Ahzab za ta gaya muna ya za ka yi mu'amala da wa'annan maƙiya naka na ciki. Cikin manya-manyan abin da wannan sura take koyarwa, na farkon su akwai Al-Ahzab, inda aka kira ta da shi Gazwatul Ahzab. Gazwatul Ahzab, yaƙin da aka yi. Don shi wannan sura kaɗai cikin Qur'ani ta yi maganar wannan yaƙin. Don haka wannan ta yi magana ayoyi masu tsawo da ya aka yi wannan yaƙin, ya muminai suka yi, ya kafirai suka yi, ya munafukai suka yi cikin wannan yaƙin. Duk za mu ji ya annabi ya yi mu'amala da muminai, ya annabi ya yi mu'amala da kafirai, ya annabi ya yi mu'amala da munafukai a lokacin yaƙin Gazwatul Ahzab. Don shi wanda ya kai ya cika shine wanda ke iya mu'amala da kowa. Akwai wani bai iya mu'amala ba sai da wayayyu kawai, to wannan tawayayye ne. Wani bai iya mu'amala ba sai da ƙauyawa, in ka kai shi inda wayayyu zai saba, wannan bai haɗu ba. Wani ne masu kuɗi kawai ya iya mu'amala, bai iya mu'amala da talakawa ba. Wanda talakawa kawai ya iya, bai iya mu'amala da masu kuɗi ba. Wasu kuma wani da sarakuna da masu mulki ɗaya iya, wani da waɗanda ba su da mulki ɗaya iya. Shi annabi ya iya mu'amala da kowa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Zamu ji cikin wannan sura cewa abin koyi kyakkyawa yana ga annabi, ya kamata mu koyi da shi. Zamu je da ya mu'amala da kowannen su a cikin Gazwatul Ahzab. Zamu ji yadda wannan surar ita a surar da tafi kowace magana game da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan surar, ayoyin da suka fi kowaɗanne ayoyi magana game da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san duk wanda ba annabi ba, duk wanda ba annabi bai, an tona mai asiri yadda yake mu'amala tsakanin shi da matar shi, an ci mutuncin shi, an tona mishi asiri, ai mai ba daidai ba. Amma annabi saboda ya kai babba, sai kasance shi duk ko saɓani suka samu da mata tai, sai a faɗi cikin Qur'ani. Domin me? Domin kai kai koyi da irin wannan irin matakin da ya ɗauka. Kai an faɗi na gidanka an tona ma asiri, Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in an faɗi na gida ne ya kasance abin koyi. Ka san girma yana faɗuwa in bai da yawa ne, amma shi Annabi girma ne bai faɗuwa. Kai yanzu an faɗi da kake da matarka, matanka suka yi yaji, matanka suka yi kaza, sai ka ji duka muzanta, sai ka ji girma ka yana buƙatar ya faɗi saboda girman ka tangal tangal yake. Amma na Annabi permanent girma ne, babba ne wanda baya faɗuwa. Haka shi an faɗi Annabi yayi kaza da mata ne, har mata ta yi yaji. Na Aisha ta koma gidansu akan qissatul ifki, har Annabi shi ya tashi ya koma masallaci, ya kaurace mata ne wata ɗaya saboda kaza, sai ga girman Annabi ya karu, sai ga ɗaukaka Annabi ta ƙaru. Saboda me? Saboda shi girma ne ba irin wanda yake faɗuwa ba ne. Cikin wannan ayar ya kasance, cikin wannan sura ya kasance akwai ayar da Nana Aisha radiyallahu anha tace da Annabi zai ɓoye manzanci da ya ɓoye wannan aya, saboda wannan aya ta yi magana game da shi ne, don mi kai yi kaza, ga abin da yasa kai yi kaza, wanda ke kowa yana son a rufa mai idan yayi wani abu cikin zuciya. To ma amma Annabi da ya kasance shi abin koyi ne, sai kasance komai nashi ana fisuwa a gaya ma jama'a domin su san cewa ga matsayin Annabi, ga girman Annabi, ga yadda za su yi in sun shiga cikin irin wannan yanayi. Cikin wannan surar ayoyi cikin waɗanda aka fi kowaɗanne ayoyi karantawa a cikin jama'a suka fi yawa. Cikin wannan surar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi take, wadda tana cikin ayoyin da aka fi kowace aya karantawa a cikin Qur'ani. Cikin wannan surar aya da ta yi magana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, wadda ake karantawa wurin khutbatul haja, ya ana magana cikin wannan in za a aure ake karanta ta, cikin wannan surar take. Cikin wannan surar ayan nan da ya ana wa'azi game da amana take ake karanta ta. Watan wannan surar ta ƙunshi abubuwa da yawa da hukunci hukunci da yawa waɗanda yake nau'in surorin Madina ne. Surorin Madina suke kunsar hukunce hukunce, suke kunsar maganganu game da munafukai da kuma makoman munafukai. Don shi za mu ji gobe yadda ayat surar ta fara kusan haka surar ta ƙare da shi, wata hukuncin da aka fara da shi kusan shi aka ƙare da shi. Lokaci yayi, amma Allah ran makaranta mana ko aya uku na farko, sai kasance mun tsaya nan. Gobe in muka dawo sai zan su za mu fassarawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Na'am, Allah ya ba mu ikon dogara gare shi. A nan za mu dakata. Gobe insha Allah za mu fara da fassara waɗannan ayoyin da kuma ci gaba da tafsiri. Abubuwan da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai da muka yi, Allah ya shafe su cikin zukatanmu, ya shafe su cikin littafanmu. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.